Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 48. Kamar yadda ya ce, bai wuce hakan bai da ruwan zafi a roba ya shirya juye mata a botiki. Ya sirka mata, sannan ya dawo miƙar da ita ya ce, "Ki wanka ki zo ki sallah. Lokaci ya ƙure." Har banɗakin ya kai ta, sai da ta shiga sannan ya juyo da niyyar fitowa. Ya ga kamar za ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta ya ce, "Za ki iya kuwa?" Ta ji ikon Allah, in ba zan iya ba yi min za kai, ta faɗa a zuciyarta. Bata san maganar ta fito fili ba, sai ji ta ya ce, "I mana, ai ba yau aka fara ba." Ya faɗa yana kallonta, sai ta kawar da kai bata ce komai ba. "Zan iya," ta faɗa a hankali. Dole ya fita ya barta, amma yana tsaye a jikin ƙofar. Sai da ta gama ta alwala ta fito, ta gan shi a tsaye a bakin ƙofar banɗakin. Kamar ta koma, amma sai ta daure ta karasa ta zauna a bakin gadon tana yatsune fuska. "Ba lokaci, maza shirya ki sallah," abin da ya ce mata kenan. Bayan ya ajiye mata riga ya fita ya barta. Da kallo ta bishiyar ya fice, ta ajiye zuciya tana tuna maganar da ya faɗa mata. Sai idon ta ya ciko da hawaye. Ta saka kayan sosai ta ji daɗin jikinta, sai ƙunar da zuciyarta take yi. Hakan ta tada sallah, bata jima da idarwa ba ya shigo da roba a hannunsa wacce ya zuba da wanda ya haɗa mata, wanda ya dafa mata indomi, sai tiriri take. Ya karaso wajen ya zauna akan sallah yana fuskantar ta. Ajiyewa ya ce, "Oya, cire hijabin nan ki ci abinci sai ki sha magani." Bata musa ba dan ita kanta zafin ya dame ta, ta cire. Ya ɗebo ya kai bakinta. Kallon shi ta, shi kuma ya buɗe mata ido, ta gane me yake nufi. Dole ta buɗe baki ya saka mata. Ta ci da ɗan dama kafin ya bata maganin ta sha, har lokacin bai ce kuma ba. Ita ma kuma haka. Kallon shi take yi kawai har ya ɗago suka haɗa ido, ta saurin yin ƙasa da kanta. Sai ya murmushi ya ce, "Me yasa mata akwai su da satar kallon mutum, amma in aka kama ku sai ku sunkuyar da kai, su nuna kamar ba kai suke kallo ba?" Ya tambaya yana kallon ta da murmushi a fuskarsa. Kasa murmushi ta, sai ƙasa da ta kuma yi da kanta. Ya dariya kaɗan zai yi magana wayarsa ce ƙara. Fitowa da wayar ya kalli mai kiran, ganin sunan Mufida ya saka shi sauke numfashi. Dan shi ya manta da wani zuwa ofis ga baki ɗaya. Daga kiran ya daga can ta sallama ta ce, "Barka da yamma, sweet." Kallon Jannat da kanta yake a ƙasa ya ce, "Barka, ya mai jiki?" "Mai jiki da sauƙi, ga ta ma a zaune." "Ka ce ina gaishe ta, Allah ya ba da lafiya." "Amin, za ta ji, na gode." Daga haka bata kuma cewa komai ba, ta kashe wayar. "Mufida tana gaishe ki," ya faɗa idan sa kanta yana so ya ga yanayinta. Daga mishi kai kawai ta yi, amma bata dago idanta ba. Kiran sallar da aka yi saka shi ya ƙyale ta ya fita. Sai da aka idar sannan ya dawo direct ɗakin Jannat ya nufo. Ya same ta a zaune ta haɗa kai da gwiwa tana aikin kuka. Da sauri ya ƙaraso inda take yana faɗin, "Jannat, don me yasa kika mayar da kuka abokinki ne?" Bata ɗago ba sai ci gaba da kukan da ta yi. Hakan ya saka shi zama kusa da ita yana kallon ta, yana jin zafin kukan da take. "Jannati," ya kira ta da murya mai daɗi wanda hakan ya saka kukan nata ya tsaya, amma bata ɗago ba. "Magana nake miki, ki ɗago ki kalle ni please." Dagowa ce ta kalle shi, idanuwanta sun yi ja sosai, hakan ya saka shi ya ce, "Kalli yadda fararen idanuwanki masu kyau da ɗaukar hankali suka koma ja saboda kukan da kike yi. Ni na fa Imran wanda baya so ya ga ɗigon hawayenki a ƙasa da kuma damuwa a fuskarki. Me yasa kike azabtar da ni ta hanyar zubar da hawayenki?" Bata iya magana ba sai sauke idan ta ƙasa da ta, hakan ya saka ya sake cewa, "Ki faɗa min me yake damun ki?" Ya tambaye ta yana riƙe da duka hannayenta. Ƙasa ta sake yi da idan ta ce, "Wajen Umma nake so na koma." "Ki koma, ki koma ko ki je?" "Na koma." "Ba kya son zama da ni?" Ya faɗa yana nuna mata kansa. Kallonsa ce ta girgiza kai ta ce, "Zan koma wajenta ne tunda ita tana so na, ba za ta dinga saka ni kuka ba." Ta faɗa muryar ta na rawa sosai don wani kukan take sanyi. Numfashi ya sauke ya ce, "Ni ba na son ki kenan Jannati ko?" Ɗaga mishi kai ta alamin iyi, sannan ta ce, "Haka kace kuma na gani a aikace. Da ka fi so na inda da ne ba za ka bar ni ina kuka kullum ba, inda da ne ba za ka mare ni ba, inda da ne ba za ka bar ni cikin damuwa ba. Ko mintuna kaɗan ba ka yi ba tare da ni, ba tare da ka neme ni ba. Inda da ne za ka ba ni dukkan abin da nake so. Yanzu kuwa ba ka yi da ni yaya. Hakan ne ya sake tabbatar min da baka so na yanzu yaya, gwara na koma wajen Umma," ta faɗa cike da sabon kuka.
Sosai yake jin zafi da raɗin kukanta a zuciyarsa. Ni Imran, in na cewa Khadija bana son ta, na faɗa ne kawai da niyyar wasa ko wani abun, amma bai kai zuciya ba. Ina son ki Jannati, ina ƙaunar ki fiye da yadda yake ƙaunata. Dago ido ta ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai, ya ce, "I, abin da kika ji na faɗa. Ina son ki soyayyar da ban taɓa yi wa wani irin ta ba a duniya. In aka cire iyayen mu Jannat, ke ce zaki biyo baya. Kuma soyayyar su da taki kowace da mahallinta, ke ce wacce na fara so tun ranar da aka haife ki har kawo yau. Kuma soyayyar bata ragu ba, sai karuwa da take yi kullun Jannat. Na so ki tun ban san san ki nake yi ba. Har wasu suka ankara suka faɗa min, amma na ce ni ban amince ba. Na so ki Jannat sanda ba kya tunanin irinsa ko a mafarki. Ni kaina ban ɗauka zan so wata mace a duniya kamar yadda nake son ki ba Jannat. Na yi wa soyayyarki a raina take da zanen zabuwa, ma'ana ba rabuwa ko iska ko wani abu mai tsini da zai kankare soyayyarki a zuciyata. Jannat, zanen zabuwa baya dashewa, haka zalika baya gogewa. Allah ne ya halicce ta tun ina ƙaramin yaro har kawo yau. Tana nan bata gushe ba, sai karuwa da take a kullum. Jannat, ban san ina son ki da yawa haka ba sai da na bar kusa da ke. Na yi kwana da kwanaki ban saka ki a idona ba. Shine abin da ya tayar min da hankali har ya kai jini na ya hau Jannat. Sai kuma nake samun labarin shiga rayuwarki da Muhsin yayi a bakinsa. Wallahi Jannat, ko ranar da ya kawo min aibi na bikin ku, ban ji soyayya ki ta ragu ba, sai hankali na da ya tashi. Na dinga kukan rasa ki. Kuma ban taba jin haushin ki ba, ke din wata babban bango ce cikin rayuwa. Cikin rayuwata rushewar ki daidai yake da rushewar rayuwata gabaki ɗaya Jannat. Matsayinki na daban ne a zuciyar Imran, babu mace kamar ki a cikinta, sai dai a bayan ki. Ki daina faɗar ba san ki nake ba, ina son ki, kishin da nake yi ya saka kike ganin kamar na daina son ki. Ina kishin ki matuƙa Jannat, kin sani ba tun yanzu ba. Kar na sake ji kin furta na daina son ki. Dan babu wannan ranar da son ki zai gushe. Sanki da shi zan koma ga mahalicci na, kuma zan ci gaba da sanki har a aljanna. Numfashi take ja kamar wacce yake shirin barin gaggar jikinta. Ji take iska tana shigar ta, kalmar kalamansa sun ratsa kowane sassa da Allah ya halitta a jikinta. Duk inda Allah ya halitta a jikinta da wanda jini yake gudana ta ɓangarorin kalamansa sun je wajen. Saƙon ya tafi. Idanuwanta ta lumshe har ya kai aya sannan ta buɗe su ta kalli idonsa da shi ma ita yake kallo. Ta ce, "Yaya, in bacci nake ka tashe ni, wannan mafarkin da nake zai iya haukata ni," ta faɗa tana kallon ƙwayar idonsa. Matsowa ya dab da ita har lokacin yana kallon ta kafin ya kai bakinsa a kan kunnenta. Ya ciza a hankali. Ya janye ya riƙe kumatunta ya ce, "Yanzu kin tabbatar ba mafarki kike ba?" Jannat da ta bar duniyar zaune kusa da shi da take a ɗazu, ta wata duniyar da ba taɓa zuwa cikinta ba. Ta ma rasa yadda za ta kwatanta abin da take ji. Da gaske ne kenan ba mafarki take yi ba. Ita ce tare da abin ƙaunarta yake gaya mata waɗannan kalaman. To yanzu Jannat kin gasgata ba mafarki ba ne ko da saura? Ya faɗa cikin maganar shi mai sanyi da kuma taushi yana kallon ta. Cikin kallon da yake sake kashe mata jiki. Yaya, da gaske ne ashe ba mafarki ba ne? Yaya, na jima da so da soyayya ka zuciyata tun ina sakandare. Na fahimci ina son ka. A lokacin ban damu don kawai abin da na ɗauka kai ma kana sona ne. Duba da baka taɓa cewa baka sona da aure a gaban idona ba. Ranar da na ji kana faɗa wa Nura a waje, hankali na ya kai ƙarshe wajen tashi. Shine dalilin da ya sanya na kwanta a asibiti a lokacin. Takura min da kake akan sai na faɗa maka damuwata shine abin da yake sake karyar min da zuciya. Har na sake kwanciya a asibiti a karo na biyu. Wallahi ya ina son ka san da ni ma ban taɓa yi wata halitta a duniya ba. Ina jin ka a jikina kamar jinin da yake yawo a ko'ina na jikina. Yaya, jini baya shiga cikin ƙwaƙwalwa, domin in jini ya shiga cikin ta matsala hakan yake haifarwa. Amma kai ina jin san ka har cikin ta. Shi yasa wani lokacin nake ji na kamar zarariya akan ka, yanda ka ba soyayya ta zuciyarka suna zanen zabuwa, haka ni ma na ba ta take. Ina son ka wallahi, da abin da na faɗa baya ƙarya nake yi. A lokacin ina jin zafin bayyana min soyayyarka da Kai a lokacin da lokaci ya ƙure mana. Amma ba dan bana son ka ba yaya. Ni wace ce da ba zan so ka ba yaya? Bayan da kai na tashi, da kai na saba, da kai na shaƙu, da kai nake zama na hira, da kai nake kuka, nake dariya. Yaya, ban taɓa jin ka ragu a zuciyata ba har kawo yau. Ta ƙarasa faɗa tana ɗagowa tana kallon shi. Daɗin kalamanta ya saka shi ya ja ta jikinsa gabaki ɗaya ya rungume ta, yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ita ma riƙe shi tana kukan farin ciki da cika burinta na zama matarsa. Ko da a mafarki ne, sai gashi Allah ya kaddara ta zama matar shi a lokacin da bata yi tunanin faruwa hakan ba. Sun kwashe mintuna haka kafin ya sassauta rikon da ya mata, ya dago da ita daga jikinsa. Yana kallon fuskarta cike da annuri. Ya ce, ki yi haƙuri da abin da na ce miki ɗazu, wasa kawai nake miki. Na faɗa ne kawai don na ga yanayinki. Murmushi ta ta goge idonta ta ce, ni ma ka yi haƙuri da duk abin da na ce maka a baya. Ƙarya kawai nake maka wallahi. Yar dariya ya karan jin abin da ta ce, ya lakuce mata hanci. Ya ce shi kenan, kowa ya rama. Ita ma murmushin ce ta ce, ni dai ba rama ba. Ba ramawa ne ba. Kama fuskar ta yi ya haɗa da tashi. Ya kalle ta yana lumshe ido. Ya ce, daga yanzu ki daina yi wannan Imran ɗin kallon yaya. Na bar wannan matsayin, na yi gaba. Murmushi ta tana kallon fuskarsa da idonsa yake a kulle cikin farin gilas ɗinsa. Tana murmushin farin ciki. Ji take kamar ba ita ba, don bata taɓa kasancewa cikin yanayi mai daɗi kamar na lokacin nan ba. Buɗe ido ya sai kuwa suka haɗa ido, sai ta ɗauke idonta ta yi ƙasa da shi. Ya murmushi sosai har kana jin sautinsa. Ya ce, kin ƙara kenan. Kina kallo na amma na ɗago kin sunkuyar da ido kamar ba ke ba ko? Haɗa ido suka yi, sai ya rage mata gira ɗaya yana murmushi. Sai abin ya bata kunya, duka hannuwanta biyu ta rufe fuskarta. Tana dariya da mamakin anya yaya Imran ne kuwa? Kamar ya san me take tunani ya ce, shi yasa na ce miki yanzu ba yaya nake ba. Ki shirya ganin sababbin halayya daga gare ni. Ita dai kanta na ƙasa, zuciyarta na faɗin ai na ma gani tun yanzu. Ganin bata ce komai ba, ya dago fuskar ta sosai yana kallon ta. Me yasa kika shiru, ko kuwa an fara jin kunyar tawa ne tun yanzu? Ni ba na son gulma. Zan je na yi sallah. Kafin na dawo a shirya, yau ba yaya nake ba, miji nake, a shirya yi min soyayya sosai. Ina son ki sosai, ya faɗa yana sakan mata hannu ya tashi. Sai da ya fita ta buɗe idonta tana raba ido kamar munafuka kafin ta saka hannu ta mari kanta. Wai ko mafarki take yi? Wai nufinta ko mafarki take yi? Zafin da ta ji ne ya tabbatar mata da ba mafarki take ba. Da gaske ne ya Imran ɗinta ne, ba wani na daban ba. Fulo ta jawo ta rungume shi tana dariya tare da kulle fuskarta. Don har lokacin kunya take ji. Kamar an tsikare ta tashi ta afka ban ɗaki a guje kamar wacce aka biyo. Wanka ta sosai ta wanke jikinta cikin nishaɗi, sannan ta fito. Ta shirya cikin shigar da yayan nata ta san yana so, ita ma kuma tana so, wato atamfa. Ta tayar da sallah. Tana sallar ya shigo, ganin sallah take sai ya ce, zan dawo yanzu. Yana faɗa ya fita daga ɗakin. Lokacin da ta yi da ta miƙe tana kallon kanta a madubi tana murmushi na nuna farin cikin da take ciki a fili. Maganin da ta gani ne ya tuna mata ashe fa bata da lafiya. Sai ta samu kanta da dariya sosai a fili ta ce, dama ciwon so ne. Bai jima sosai ba ya dawo, ya jaddaita a jikin madubi, ƙarasowa ya rungume ta ta baya. Yana murmushi yana kallon ta. Jannati, abin da ya furta kenan yana sake kallon ta ta jikin madubin. Kallon kansu yake a madubi, ganin yadda ta kulle ido tana murmushi ya bashi dariya. Ya sake ta yana dariya, ƙarasa inda kayanta suke ya buɗe, ya ɗauki mayafi babba ya zo ya rufa mata har fuskar ta. Hannunta ya riƙe ya daidaita gefen gado. Ya zaunar ya ce, ki ɗauka a yau aka kawo ki gidan Imran. Komawa baya ya ɗauko ledar da ya shigo da ita kafin ya zauna a kusa da ita ya ce, amaryata. Abin sai ya bata dariya, ta sunkuyar da kai tana dariya. Shi ma dariya yake ya ce, amarya, a buɗe fuskan mana ko sai na siyi bakin. Ɗaga mishi kai ta alamin i, ya ce, to a faɗa min price ɗin sai na biya. Ai wannan fuskar ta wuce matsayin kuɗi. Waro ido ya ce, wow, da me zan siya? Zuciyarka, ta ba shi amsa muryar ta a sanye. To buɗe fuskar ki sai ki karɓa, ya faɗa yana kallon ta. A hankali ta janye mayafin da ya yafa mata. Suka haɗa ido, sai ta sake yin ƙasa da kanta tana dariya.
Zuciyar Imran ai mallakin Jannat ce tun can da daɗewa. Balle yanzu na baki zuciyata, Jannati. Yanzu ki tashi mai sallah ko, amarya? Daga mishi kai kawai tai tana dariya kaɗan. Tashi suka yi suka yi sallah kamar yadda addini ya tanadar. Bayan sun idar, ja ledar ya ajiye a gabar ta yana, "To, yau dai ga kaza, tun da yau dai Jannat ta zuwa amarya. Gashi nan ki ci a bakki." Ya faɗa yana jawo mata a gabanta yana ajiyewa.